Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, za a fara amfani da sabon kuɗi a ƙasar Nijar. Yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa a cikin wata sanarwa da muka samu. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka maka wani cikakken jawabi da kuma cikakken saƙo zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda ya kamata ya tsaya ya saurara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, a dangane da maganganun buga kuɗin Nijar sai maganganu ake a kafofin sada zumunta. Wasu su ce an buga kuɗin an fara amfani da su, wasu kuma su ce a farkon watan sabuwar shekarar nan za a fara amfani da shi. A yanzu haka dai ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto a dangane da lamarin sababbin kuɗin da za a fara aiki da su. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan an gama shirye-shirye a kan sababbin kuɗaɗen da za a fara amfani da su a ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ƙasashen nan guda uku su ne za su fara amfani da sababbin kuɗin da za a buga. Kamar yadda a yanzu haka a ƙasar Nijar ɗin ana ƙarancin kuɗin saifa, domin a yanzu haka kuɗin ya yi ƙaranci a hannun talakawa. Hakan ne sa shugaban ƙasar ya ga cewa ƙara a buga sababbin kuɗi su daina amfani da saifa. Kamar yadda a yanzu haka idan an buga sabon kuɗin ba za a ƙara amfani da saifa ba a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta maganganu akan buga sabon kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka wannan ci gaban ƙasar Nijar ne, haka zalika kuma ci gaban 'yan ƙasar Nijar ɗin ne akan kawo sababbin kuɗin da za a yi. A wani ɓangaren kuma wani daga cikin ɗan ƙasar Nijar ya fito ya shawarci mutanen ƙasar Nijar akan abin da ya kamata su yi akan zaɓe da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta 'yan Nijar. Na zo da ƙoƙon bara ne a gare ku, dan Allah dan Annabi ka tsaka saurare ni, sannan kuma ka yi fartajen wannan bidiyo. Ina so ne na cire mu waɗansu tantama a kaina waɗanda suke ɗauka na a matsayin tamkar dai munafiki. Ni ba munafiki ne ba, ni cikakken ɗan ƙasa ne, ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, ni ɗan Nijar ne, cikakken ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Ina yin bidiyo na ne na saƙonni da nake turawa har ya kai ga inda nake buƙata. Sannan kuma waɗansu lokuta idan kuna kallon bidiyo na sai ku ga kamar ina ɓangaren Cani, ko kuma wani lokaci sai ku ga kamar ina ƙalubalantar mulkin Cani. A'a, ba wai ina ƙalubalantar mulki ne ko ina ɓangaren Cani shine a'a za ku tsaku lura da shi ba. Ya kamata a ce ka tsaya ka san saƙon da ake nan ga isarwa. Yau duka wani cikakken ɗan ƙasa, duka wani cikakken ɗan ƙasa bai kamata a ce wai ka dogara ga ɓarin mutum ɗaya kawai don yana shugaba ka dogara ga ɓarin shi ba. A'a, tsayawa ne za ka kwantar da hankalinka ka duba wani irin mulki ne ake yi. Kun san menene yasa ake yin zaɓe? Wannan dangwale da kuke ga idan kun kai zaɓe ko ana zuwa ana samu hannunku baƙi, kun san me yasa ake yin shi? Ka san ma'anar zaɓe ko kuma ke san ma'anar zaɓe? Zaɓe yana nufin kamar ka yarda. Shi ne wannan abu da ake sama baƙin nan, ka yarda ka amince idan dai cuta za a yi a cikin ƙasa ka yarda, idan kuma adalci za a yi a cikin ƙasa ka yarda, in kashe mutane ne za a yi ka yarda, duka ka sa hannu ne bisa yarda, ka amince duk abin da za a yi a cikin ƙasa ka amince. To wannan shine yake nufi. Wannan kuma milki na Cani, wa an ka kama hannu wa an ka kama an ka sama bakin abin nan, wa an ka jawo an ka ce ka kaɗa ƙuri'a? Babu, babu. Mun yarda ne saboda mun gani akan daidai ake. Menene akan daidai inda ake? Yau An buɗe baki an yi magana, an ce muna mu yi haƙuri, lokaci kaɗan za a kore Turawa. Mun ta haƙurin. Masu gaskiya kuma sun zaka sun ce muna sun zo ne domin su kori Turawa, su nema muna adalci a cikin ƙasa. Mun gani kuma sun yi, mun gani. Wannan shi ake ce ma to kayi mun gani mun gode. Wannan kalma yanzu ne kalmar ta yi tasiri. Kalmar ta yi kayi mun gani mun gode yanzu take tasiri, saboda ba cika baki an kai ba, an kori Turawa. Kuma incin da an ka nema mana, ba wai an nema mana inci ne ba don mu zo mu gani ana abu a cikin ƙasa mu yi gumi da bakinmu ba. An nema mana inci ne don saboda idan mun ga ba daidai cikin ƙasarmu ba, mu fito mu yi magana. Kenan a yau ɗan ƙasa kai kana da inci, idan ka ga abin da ba daidai ba a cikin ƙasarka, ka fito ka yi magana a kan shi. To ni haka nake, ni haka rayuwata take. Yau idan aka ce muku milkin gada ake nan gai nan zuwa gaba mun kaga ba a kan daidai ba, za mu fito mu yi magana mu ce wallahi ba a kan daidai ake ba. Idan kar ku ce ku yi min mummunan fahimta, ku ɗauke ni munafiki ko kuma a'a. Ni ban taɓa dangwale ba, ban taɓa dangwale ba, ban taɓa zaɓe ba, saboda na san da cewa zaɓe yana da haɗari ga ƙasata. Haɗari, babban haɗari yake da ƙasata, saboda ina jin ciwo a ce da sa hannuna ake cutan ƙasata. Kenan yanzu ban yi zaɓe ba, saboda daga tuta da an kai ta ƙasa ta sama, ina ganin tuta ta tana sama ko da lokaci. Yau idan na fita da na wulga duk wanda da na bi yau, ina ganin an makala tutar ƙasata, ina jin daɗi sosai, ina jin daɗi sosai. To dalilin wannan ne yasa a duk lokacin da nake bidiyo nake makala hoton wannan bawan Allah. Amma idan kuma na ga ba akan daidai ba nan zuwa gaba zan fito in yi magana, saboda dalilin wannan ne an ka samu an ka nema mana inci, saboda mu fito mu yi magana, ba kamar a baya ba idan ka fito ka yi magana bisa kan ba a nan gayin adalci a kama ka a kulle. Yanzu duka ɗan ƙasa ɗan Nijar mu cire tsoro a cikin zukatanmu, in mun ga ba daidai ba mu fito mu yi magana. Lokaci baya isa, maganganuna ba idawa suke yi ba, amma ina so ku fahimce ni 'yan ƙasata. In ka ga abin da ba daidai ba cikin ƙasar ka fito kai magana a matsayinka na ɗan ƙasa mai inci. Yanzu akwai abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar mu, Baba Tani, akwai abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar mu. Mun kawo ido mun zuba ne ga mutanen waɗanda suke nan ga wannan suna profite da wannan abu da ya faru, suna nan ga profite ne, mun sani, muna magana su ma a kansu. Dan Allah ka tura wannan sako.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da wannan ɗan Nijar ɗin ya fito ya bayyana a dangane da abubuwan da yake ganin ya kamata 'yan Nijar su sani akan tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin watakon Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar watakon Abdurrahman Tchiani. Muna fatan wannan sababbin kuɗin da za a buga a ƙasar Nijar Allah ya sa ya zamto alkhairi a gare su, kuma Allah ya kare ƙasar Nijar da kuma ƙasashen duniya gabaki ɗaya da Najeriya. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka dai in dai kana cikin ƙasar Nijar ka shirya, za a fara amfani da sababbin kuɗaɗen duba da irin maganganun da mutane suke. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.